Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wa'azin da Allah ya wa duniya ta hanyar aiko da wasu manyan musibu a wasu daga cikin manyan ƙasashe na duniya. Waɗannan ƙasashe su ne ƙasar China, inda aka yi gobara a birnin Hong Kong. Gobara da ta gagari dukkan wata ƙwarewa ta 'yan kwana-kwana masu kashe gobara, sai da ta laƙume rayuka masu yawa, ta raunata masu yawa, ta sabbaba mummunar asara. Muhimmin abu na biyu da mu tattauna a kai shine mummunar ambaliyar ruwa, ko kuma mu ce mummunar guguwa wacce ta taso ta sabbaba mummunar ambaliyar ruwa da zabtarewa ƙasa a ƙasar Sri Lanka. Ita ma dai sai da ta sabbaba lalata gidaje masu yawa da halakar rayuka masu yawa, duk da ƙoƙarin da aka yi wajen daƙile hakan. Ƙasa ta uku shine ƙasar Thailand, ita ma an yi mummunar ambaliyar ruwa, an samu lalacewar ɗaruruwan gidaje, an samu mutuwar mutane da dama da raunatuwar masu yawa. Duka wannan ya biyo bayan abin da ya faru a ƙasar Amurka na gobarar Los Angeles da abubuwan da suka faru a wasu sassa na duniya, wanda hakan yake tabbatar da ikon Ubangiji. Idan ya so zai iya halakar da duniya cikin ƙiftawa ido. Allah na cewa: "Qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd." Allah mai iko ne aiko muku azaba ta saman kanku ko ta ƙasan ku, ko kuma ya cakuɗa sashin ku ga sashi ku ta yaƙi, ya ɗanɗana muku azabar junanku. Da haka mutane su kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka mu ɗauki darasi a cikin waɗannan abubuwan da suke faruwa, mu ƙara shiga taitayin mu, mu bi Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala.
Duk wani taurin kai da girman kai da kaga banu Adama na yi a wannan duniyar, suna yi ne a ƙarƙashin wato kawar da kai ɗin Ubangiji subhanahu wataala da alfarmarsa da haƙurinsa da yafiyarsa da afuwarsa. Inda a ce Allah zai kama duniya da abin da take aikatawa, to da tuni Allah ya kifar da wannan duniyar. Allah ya ce: "Walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba." Da Allah ya kama mutane da dukkan abin da suka aikata, a ce komai suka sai ya kama su, to babu wata dabba da ko kiyashi Allah ba zai bari ba tana tafiya na tafiya a ban ƙasa. Abin da ya faru a ƙasar China darasi ne mai girma. Allah ya nuna wa duniya cewa idan Allah ya so yana iya ƙone duniya ga baki ɗayanta, yana iya haddasa fitinar da technology ɗin al'umma ba zai amfane su ba. Ku duba yadda China take da wayewa da ƙere-ƙere da dukkan wani tanadi da ɗan adam zai iya yi domin wato kiyaye kansa daga tsautsayi don ya wanzu a wannan duniyar. To amma ga musibar da ta faɗa cikin birnin Hong Kong, a birnin Hong Kong na Beijing. Kamar yadda irin wannan ta fara a birnin Los Angeles na Amurka, kuma kan yaba ga mummunar asara. Dukkan wani technology da suke ji da shi bai yi amfani ba wajen kare su daga wannan gobara, sai da iya ɓarnar da Allah ya rubuta za ta yi, za ta yi, sannan ƙarshe Allah ya dakatar da wannan wutar daji. Menene ya faru a birnin Hong Kong Beijing? Gobara ce aka yi a wani katafaren gini wanda ake masa take da Wang Fuk Court. Wato wani katafaren gini ne aka yi a unguwar Tai Po da ke cikin birnin Hong Kong. A birnin Hong Kong, kakko damu da yadda nake faɗi in ban faɗa daidai ba, domin ba yarena ba ne. Birnin Hong Kong Beijing. Wannan gobara ta bayu ga asara mai girman gaske a cikin birnin, ta kuma ainihin tashi hankali matuƙa. Daga cikin cutarwar da wannan gobara ta yi, ta ainihin lalata manya-manyan gine-gine waɗanda suka yi rukuni a wannan wato yanki ɗaiɗai har guda takwas. Aƙalla mafi ƙarancin wato katafaren gini da ke wajen shine wanda yake hawa bakwai ne, amma akwai mai hawa 31 har zuwa 32 a wajen. Duka waɗannan manyan benaye da na ambata muku sun ƙone ƙurmus. Babu shakka duk sanda aka ce an yi irin wannan mummunar asara, aka ce benaye takwas, ko mu ce wato katafaren gine-gine guda takwas, ɗaya mai hawa bakwai, sauran daga hawa 30 da kaza sai 30 da kaza sai sama da 30. Kai ka san ba ƙaramar dukiya aka zankame a cikin wannan guri ba, musamman kasancewar gurin an ce yanki ne na haya. Kaga kenan akwai dukiya mai yawan gaske ta 'yan kasuwa da yawa zankame a wannan waje. To wannan gobara ta tashi ba zato ba tsammani, inda gobarar ta sabbaba mutuwar aƙalla, wato zuwa yanzu update ɗin da aka yi, an ce akalla kimanin mutum 128 ne suka mutu, har da ɗan kwana-kwana guda ɗaya mai aikin kashe gobara. Kamar yadda a halin da ake cikin yanzu an nemi kimanin mutum 200 an rasa, sun shiga duniya ba a san ina suke ba.
Akalla mutum 70 ne wutar ta raunata suke kwance akan gadajen asibiti suke karɓar magani, har da ma'aikacin kwana-kwana. Amma abin da ya shafi gidaje, gidaje ne barkatai suka ƙone ta dalilin wannan mummunar wato gobara da ta tashi. An yi mummunar asara. Mutane da dama a halin yanzu sun ƙauracewa gidajensu, suna rayuwa a sansanin 'yan gudun hijira. Wannan ita ce jarabawa da ta faru a ƙasar China 'yan kwanaki. Kowa mun ga, da yawa daga cikin ku sun ga wato bidiyon yanda al'amuran suka wakana. Babu laifi anan ma mu nuna muku bidiyon ginin yanda yake ci da wuta da halin ya yanayin da mutane suka tsinci kansu bayan wannan gobara ta wakana. Ku duba waɗannan katafarin gine-gine waɗanda adadinsu guda takwas ne suka ci wuta. Ku duba inda suka lokacin da suke cin wuta ɗin, duk da yake mun yi dusu dusu mun canja fasali. Ba shakka duk wanda yake a wannan waje zai wahala ya tsira bayan wannan wuta ta tashi. A cikin wannan gobara an yi asarar rayuka da dama, yayin da wasu suka ɓace, aka neme su aka rasa. Kamar da 'yan uwansu suka labarta hakan a cikin hirarrakin da manema labarai suka yi da su.
19號我哋先至去參加。
Wannan matar take cewa, na halarci bikin kammala karatun 'yata a ranar 19 ga wata. To amma yanzu ga inda na ga hotunanta, hakan ya karya mini zuciya. Wasu iyalai da suka rasa gidajensu kenan a Taifo sakamakon wannan mummunar gobara suna neman matsugunai a sansanin 'yan gudun hijira. Yayin da wasu suke yin addu'a ga 'yan uwansu waɗanda a halin yanzu ba a san inda suke ba. A jiya ne matar ɗan uwana da 'yarta suka aiko da sakonninsu na ƙarshe. Sun aiko min da saƙon rubutun waya cewa hayaƙi ya turnike, sannan daga nan sai kira ya tsaya. Wataƙila sun wuce sun mutu. 'Yan uwana sun yi ta kira suna neman taimako, sun kira kusan sau 12. Har yanzu ba a kuɓutar da su ba, suna cikin wancan ginin na farko wanda yake ci da wuta. Wutar na saurin bazuwa, cikin mintuna 10 kacal kakkauran hayaƙi ya cike ga baki ɗaya hanyar, don haka ba za su iya tsira ba.
咁我媽媽仲喺單位上邊。
Take cewa har yanzu mahaifiyata tana cikin ginin, mun kasa samun ta a waya tun bayan ƙarfe 8 na jiya. Ta dawo gida da misalin ƙarfe 2 kafin wutar ta fara. Wasu makwabta sun gaya min cewa hayaƙi ya yaɗu dandanan.
咁啊，最後都係咁啊，同咗隔離屋企隔離屋嘅
Sai ita da wani makwabci suka ɓuya a cikin banɗaki.
停水之前佢
Sun ajiye botikin ruwa ɗaya ne kacal tare da su gabanin ruwa da wuta su ɗauke. Muna cikin damuwa.
冇辦法。
Ba mu da wani zaɓi sama da mu jira fitowar labari. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka dangi da iyalai na waɗanda gobarar ta ritsa da su suka kokanta game da yanayin da suka tsinci kansu bayan ɓatan 'yan uwansu da yanda suke ta fatan Allah ya sa su kuɓuta. Ba shakka waɗannan labarai suna da tada hankali kuma suna da ban tausayi. Abin tambaya anan shine, menene ya sababa wannan gobara? Daidai da abin da hukumar bincike ta ƙasar ta faɗa, sun gano cewa wannan gobara, kamfanin da aka bawa gyaran ginin shi ke da alhakin wato sakacin da ya bayi ga faruwar wannan gobara. Domin kuwa shi wannan gini na Wang Fuk yana ƙarƙashin gyara ne, a halin da ake ciki ana wa gurin gyara. To kamfanin shi ne ya sakaci wannan gobara ta faru. Menene sakacin da wannan kamfani ya yi? Sun ce kamfanin ya yi amfani da kayayyakin aiki marasa inganci, wanda sun haɗo da net ɗin da ma'aikata suke sawa domin kare kayan aiki daga faɗowa ƙasa. Waɗanda wannan net ɗin ana yayyaɓe gaba ɗaya inda ake ginin da shi daga sama har ƙasa, ko duk inda za a iya wucewa, domin wani abu yana iya faɗo irin su guduma, ƙusoshi, madadin su koma ƙasa za su tsaya akan net ɗin ta yadda za a ɗauka. To abin takaici, sun yi amfani da net ɗin mara inganci wanda zai iya kama da wuta, ta yiwu ma na roba ne, ba su yi amfani da na ƙarfe ba. Bari nuna muku hotuna kamar da kuke gani a cikin wannan hoto. Duka wannan gini an yayyaɓe shi da irin waɗannan wayoyi waɗanda wato suke zama tsaro ga shi ginin da ake ginawa, domin kada kayan aiki su riƙa faɗuwa, hatta ma'aikata zai ba su kariya daga faɗuwa. Abu na biyu shine tsanin da suka yi amfani da shi wajen hawa can ƙololuwar ginin domin yin ginin, wato abin da suke cewa scaffold da Hausa, ana kiran shi da suna scaffolding da Turanci. Scaffolding bamboo, wato kamar in ka so ka iya kiransa da suna tsani, amma tsani ne da ake yin sa yana da wato rassa da yawa, yana da hanyoyi ta yadda magina za su riƙa yawo, za su hau daga sama zuwa ƙasa kamar da kuke gani a jikin gine-gine. To su a can suna yin amfani da itacen kamar gora da muka sani wajen ƙera shi irin wannan scaffold ɗin. To shi ma abu ne da yake da saurin cin wuta. Me yasa ba su yi amfani da scaffold da itacen da ba su da saurin cin wuta ba? Wannan ko su yi amfani da scaffold na ƙarafa? Abin da ya kamata kenan, sai suka yi amfani da Na icen gora, wanda hakan ya taimaka wajen bazuwar wutar da sauri da sauri dandanan ta kai ko ina. Gashi an riga an yi yaɓe ginin ko ina da ita. Bari mu kalli hotonsa shi ma don mu fahimci abin yadda ya kamata. Kamar da kuke gani cikin wannan hoto nan, ma'aikaci ne yake kera shi wannan sakafar ɗin. In kuka duba nan inda na sa alama, daga nan ga itacen gora nan, ina ji kulli wajen huɗu, ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu nan, ta yadda zai riƙa ɗaukowa in sun ƙare da su ya hayo. Akwai wanda kuma da ƙasa yake miƙo masa. Sai muka duba tsakanin hammatarsa, za mu ga igiyar da yake ɗaure su nan da ita, kamar wasu zarurruka dai masu kauri matuƙa ko wasu wayoyi yake amfani da su domin ɗaɗɗaure su waɗannan abubuwa. Kun gani ko? Kamar da kuke gani a nan, wasu zarurruka ne masu kauri aka yi amfani da su wajen ɗaɗɗaure tsakanin itacen, ko wato itacen na gora ɗin, waɗanda su ne suka haɗu suka gina shi wannan sukafar ɗin. Ba shakka duk wanda ya sa wannan, in wuta ta tashi ya haɗa gobara. Me zai hana su yi amfani da kayayyaki masu inganci na zamani, misali ƙarafa, duk da irin ci gaban da ƙasar China ta yi? Ala ayyi halin, wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da suka sabbaba wannan gobara. Abu na uku da bincike ya tabbatar ya sabbaba wannan gobara shine sun saka isolation foam. Wannan isolation foam ɗin wani abu ne da yawanci mun san shi, muna ganin sa galibi mun siyo kaya, za ga ya zo a cikin kwali, sai a saka kamar takalma, sai a sa shi a tsakiya. Za ka gan shi fari, in ka murmure shi yana murmurewa, za ka gansa kamar wato daskararriyar kumfa. Haka zalika wannan isolation foam ɗin, idan ka kawo fetur ka zuba, za ka ga ya narke yana koma kamar gam. Wannan ba shi da wani takamaiman suna a Hausa, to amma mu dai a yankin mu tun muna yara, ban sani ba ko suna ne na yarinta, amma dai haka muka taso muka ji ana kiransa, ana ce mai burodin mage. To irin wannan abun shi ake kira da suna isolation foam. Wannan isolation foam ɗin a zamanance ana yin gini da shi ta yadda ake saka shi tsakanin bulo da bulo, ana sa shi a tsakanin katanga. Wannan yana taimakawa wajen rage zafi, wato in ana zafi gini ba zai zafi sosai ba. Na biyu, in ana sanyi ba zai yi sanyi sosai ba. Yana dai ba da kariya ga gini sosai da sosai. Shi ma yana da matuƙar kyau mu nuna muku hotonsa domin mu fi fahimtar abin yadda ya kamata. Kamar da kuke gani nan, aiki ne ake yi na gini, gashi nan ana lallaɓa shi, ana sa shi a cikin gini. Nan kuma shi ɗin ne dai ake fesa sinadarinsa a saman wasu itace domin a liƙa shi a jiki. Kamar da kuke gani nan, tuni an keɓe waya, an lallaɓa shi wannan isolation foam ɗin a jikin wannan katanga wacce kuke ganin rodi a samanta. To haka za a bi ginin a rufe da bululluka. Wannan zai taimaka wajen gini ba zai zafi ba, domin shi zai preventing ɗin wannan bulan daga waje, daga inda yake, daga ciki inda ya jingina da bulo ɗin. Idan zafin rana ya zo, shi zai kare, idan sanyi ya zo, shi zai kare. Wannan daga waje kenan. Haka zalika daga ciki ma da akwai abin da zai iya huci ya dawo bayan gidan inda yake, to shi ma zai kare shi, domin ana sa shi ne gaba da baya na tsakanin wannan gini, sai zamanto an sa bulo a nan, an sa bulo a can. To haka za a tashi ginin har ya sama. Kamar da kuke gani a nan, gashi nan an fara tashin sa, kuma yanda rodika suka yi sama haka ginin zai tafi har ta kai ga ya kai sama. Wannan zai bawa wannan gini kariyar da muka ambata. To yan masu kallo, Allah muku rahama, da ganin wannan an san cewa abu ne da in aka sa wuta zai ci wuta sosai da sosai, kuma wuta za ta yi saurin mamaye gami da bazuwa a ko'ina. Waɗannan suna cikin abubuwa da hukumar bincike ta gano an yi amfani da su wajen yin wannan gini. Duka hukumar binciken tana tuhumar su da yin amfani da su, alhalin suna da yadda za su yi amfani da waɗanda ba wannan ba. Za a iya yin amfani da abubuwan da ba waɗannan ba, za su fi ba da kariya da inganci. Don me za su yi amfani da abin da idan wuta ta tashi za ta iya bayuwa ga asarar rayuka da raunata mutane da ma salwantar dukiya? Hakan ce ta sa tuni aka kama shugabanni na kamfanin da wasu daga cikin waɗanda suke da alhakin kula da shi wannan gini. Abu ne sananne, shi supervisor idan ana gini aikinsa shine zai riƙa bin site site, shi yasa ake cewa site supervisor. Yana bibiyar kowane ɓangare da kowane sashe da ake wannan gini, yana kula da ingancinsa, da me ake yi, wani irin bulo aka sa, wani kayan aiki ake amfani da su, shin an yi daidai ko ba a yi daidai ba, in an ɓata zai gyara. To ta aka yi duk da sa idon da suke suka bari aka sa waɗannan jerin gwanon abubuwa da idan wuta ta tashi za su ƙara ƙarfin wutar, za su haɗa mafi sharrin gobara a cikin waɗannan katafaren gine-gine waɗanda ɗaiɗai har guda takwas, sannan kuma suna da hawa ɗaiɗai har guda 30 da ɗoriya, mafi ƙaranci shine hawa bakwai. Wannan ba wasa ne da rayukan mutane ba. Hakan ce ta sa aka damƙe su. Haka zalika daga cikin binciken da aka yi, lokacin da gobara ta tashi an samu sakaci. Na'urar da za a iya danna wacce take ake cewa fire alarm, wacce za a idan gobara ta tashi ita ce za ta sanar da mutane cewa akwai matsala, ita kanta ba ta yi aiki yanda ya kamata ba lokacin da gobara ta tashi, shi sa mutane da yawa ba su ji ba. Me yasa aka sa ba mai inganci ba?
Tun farko ya kamata a ce an sa mai inganci. Duka wannan abu ne da yake samo asali daga mai jarabar son kuɗi. Wannan kuma bai taƙaito a Najeriya ba, bai taƙaito a Najeriya ba, sai dai in ka so ka iya cewa ire-iren waɗannan kamfanoni da ake ganin manyan kamfanoni ne sun ci gaba, za su iya samun wato koyi daga wasu ƙasashe. 'Yan Najeriya mu ko ba gafarce ni, duk ƙasar da take hulɗa da Najeriya za ta iya samun matsala da 'yan Najeriya, ma'ana su koyi wani hali ba mai kyau ta fuskar yin abubuwa masu inganci ba. A ƙasarmu ne 'yan kasuwa ke zuwa China, su tafi ƙasashen duniya, su je su ji ga farashin abu, su ji farashin sa kaza ne, sai su ce a yi musu wanda bai kai wannan inganci ba. Haka 'yan kasuwar mu suke, a rage kwalitin sa. In aka rage kwalitin abin, sai kuma su kawo shi ƙasar su Najeriya, sai su sai da shi da kuɗin wancan mai kwaliti ɗin. Ba haka ake ba Najeriya? To wayannan 'yan ƙasashe, ko da a ce ba ɗabi'a su bace, domin a tarihi kusan China ba ta cikin ƙasashen da suka shahara wajen yin irin waɗannan abubuwa. To amma mu'amala da ƙasashe daga waje waɗanda za su iya sawa a zo a yi musu kayayyaki ba masu inganci ba don samu kuɗi, zai taimaka wajen koyawa 'yan ƙasar su ma su koyi ha'inci. To sai dai ina ganin wannan abu ne da dama dai duk duniya kusan duk inda ka je ba za ka rasa mutanen da suke ainihin da ha'inci da jarabar son kuɗi wajen yin abubuwa ba. Kuma abin galibi yana samo asali ne daga an yi an ga an wuce ba matsala. Musamman wannan batu abu ne da ake ganin idan an riga an gama ginin shi kenan, misali kayan aiki ne ana gama ɗaukewa za a yi, babu tunanin gobara za ta iya faruwa. Misali shi wannan sikafar da suka kawo abu ne da za a cire, wannan net da suka sa wayoyi su ma da waɗanda aka yi amfani da su waɗanda suke cin wuta ne, ba a yi amfani da waɗanda na ƙarafa ne zalla waɗanda ba za su ci wuta ba. Suna ganin abu ne da in mun yi kawai za mu gama, za su iya haɗa na igiyoyi. Bari mu koma, duk da yake bani da hoton asalin na ginin, balle in koma in ɗauko muku mu gani. Da haka ga dukkan alamu sun yi amfani ne da wayoyi na igiya waɗanda ba na ainihin ƙarafa ba. Wannan ya taimaka wajen wutar ta ainihin yi ƙarfi ta bazu. Duka wannan da sunan cewa abu ne da an jarraba an gani an gama, babu abin da ya faru, saboda ai suna ganin yiwuwar gobara ta fi kasance abu ne mai wahala, sai kuma ta faru. Hakan ce ta sa gwamnatin ƙasar za ta kama su. Amma abin da ya shafi shi wannan form a wato isolation form ɗin, suna ganin a cikin gini yake, wanda ko a ina ma ba laifi ba ne a yi amfani da shi. Gwamnati ba ta kama su akan sun yi amfani da shi ba akan kansa, domin ana sawa kuma ko gobara ta tashi ba za ta, in dai ba ginin ta fasa ba, to ba zai wani kama da wuta ba. To amma an kama su an sa shi a cikin jerin laifuffuka saboda sun haɗa abubuwan da za su iya haɗa gobara, ko kuma idan gobara ta tashi za su iya kaiwa ga ainihin wato wuta ta tashi, kuma shi ma har da shi, tunda ai ba a riga an kammala ginin ba balle a ce shi a cikin gini yake baya ciki. Ala ayyi halin, hukumar bincike ta yi bincike, ta gano abubuwan da da yawa su suka taimaka wajen gobara ta yaɗu dandanan har tafi ƙarfi na wato masu aikin kashe gobara, har aka rasa ran 'yan kwana-kwana mutum biyu, daidai da bayanin da ya fito a iya wannan lokaci. To in masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani wannan ita ce gobara mafi muni, kamar da gwamnatin ƙasar ta ce sama da shekaru 60 an yi gobara kala-kala, amma ba a taɓa ganin gobara irin wannan ba a cikin ƙasar sama da shekaru 60 da suka gabata. Hakan ce ta sa gwamnatin ƙasar ta ainihin saka kwanaki 3 na zaman makoki, wanda a yanzu ana cikin wato halin jimami na ita wannan gobara, wanda inda aka saka kwanaki 3, ina ji yanzu abin ya kai kwana 3, wataƙila wannan ita ce rana ta ƙarshe daga lokacin da abin ya fara. To in masu kallo, Allah muku rahama, bari mu tafi kan ƙasa ta gaba, shine ƙasar Sri Lanka wacce take kudancin Asiya. Ita ma ƙasar Sri Lanka ta haɗu da mummunar musiba, inda disaster ta faɗa mata ta mummunar ambaliyar ruwa. Wannan kuma ba za a ce sakacin wani ba ne, a duk da yake akwai abin da suke cewa wato climate change. Shi wannan climate change din yana da hukumomi da suke kula da shi, waɗanda idan suka yi sakaci ana iya kama su, kamar yadda ya faru a Koriya ta Arewa, aka kama wasu hukumomi bayan an yi wata ambaliyar ruwa wacce ta cinye ɗaruruwan mutane, inda aka yanke masa hukuncin kisa wajen su mutum 30. Ala halin, an sami mummunar musiba a ƙasar Sri Lanka. Menene abin da ya faru? A gurguje saboda yanayin lokaci. Wata guguwa da suke kira da suna Ditwah, wato menene ma, Cyclone Ditwah idan na riƙe sunan. Wannan guguwa ita ce ta taso, ita ake cewa guguwar wato Ditwah. Guguwa ce da take da tsananin zafi. To irin wannan guguwa ita ce ta taso a ainihin cikin wannan ƙasa, ta kuma haifar da mummunar ambaliyar ruwa, inda ambaliyar ruwa ta kuma haifar da mummunar zabtarewar ƙasa, wanda hakan ya bai ga mutuwar mutane da dama. Domin rahotanni na cewa akalla kimanin mutum 69 su ne suka rasa rayukansu a lokacin da aka haɗa bayanan. Kenan adadin yana iya wuce haka sakamakon wannan mummunar guguwa da kuma ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa. Waɗannan adadi sun mutu sakamakon wannan guguwa wacce take ƙunshe da mummunan zafi.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, wannan guguwa ta taso ne da sassafe na ranar Juma'a, a jiya da safe kenan. Guguwa ta taso inda ta mamaye wato yankuna da dama, musamman gabashi na ƙasar da kuma tsakiyar yankunan tsibiri. Da haka garuruwan da ke a gabashin ƙasar da waɗanda suke zaune a yankin tsibiri, wato island, su ne suka fi wato samun matsala sakamakon wannan mummunar guguwa. An ce wannan guguwa ta yi tafiya ta kilomita 65 cikin awa ɗaya kacal. Bayan mamaye yankunan lokaci kankane, sai guguwar ta ɗan lafa kaɗan, sai ruwan sama ya biyo baya. Wanda sakamakon mamakon ruwan sama wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Ruwan sama ne mai matuƙar ƙarfi wanda shi kansa ruwan saman ya yi ɓanna. Sai kuma aka fara samun daga cikin ɓannar da ya yi shine akwai wato zabtarewar ƙasa, ko da ke in ce ya yi gyara, domin ana cewa kar a ce ruwa ya ɓanna, sai dai a ce ya gyara. Kuma hakan yana da tushe ma kusan a addini, kamar cewa idan abu ya faru ba a jinginawa a ce zamani ko ya yi kaza ko wani abu, Allah shi ke aiko da komai, shi ke kada ku zagi zamani ne, kada ku la tasubbu dahara ko fa inna Allah huwa dahar, suna kar ku zagi zamani, Allah shi ke juya zamani, shine mai ala iya halin ruwa ya shi ma ba Allah ne aiko shi ba in kansa ba ne. Da haka wannan magana ta Hausawa tana da kyau. Ala iya halin wannan ruwa ya bayi ga haifar da wato zabtarewar ƙasa, wanda hakan ya bayi ga asarar rayuka da kuma rushewar gidaje da raunata mutane masu yawa. Daidai da bayanan da na samu a lokacin da nake tattaro wannan rahoto, wanda bayan nan adadin yana iya karuwa, an ce mutum 25 ne suka mutu a tsakiyar tsaunuka. Abin da ake nufi a tsakiyar tsaunuka, ana nufin wato waɗanda gidajen su ke tsakiyar tsaunuka, inda zabtarewar ƙasar za ta bayi ga faɗawar waɗannan yankuna. Hakan ya bayi ga mutuwar akalla mutum wato 25, wanda gurin da wannan abu ya faru an ce nisan kilomita 300 ne kacal zuwa gabashi na babban birnin ƙasar Sri Lanka. Mutum 25 ne suka mutu, mutum 21 an neme su an rasa, mutanen wannan yanki mutum 14 sun raunata. Amma game da gidaje, an ce sama da gidaje 600 ne abin ya ritsa da su, duka sun lalace sakamakon wannan mummunar ambaliya da mamakon ruwa da zaizaya, ko mu ce na'am, zabtarewar ƙasa. Haka zalika an samu faɗuwar manya-manyan bishiyoyi wanda hakan ya bayi ga wasu matsalolin. Haka zalika ambaliyar ruwan ta haifar da mummunan laka wanda hakan ya toshe hanyoyin da mutane za su wuce, gurare da dama sun zama lakar da mutum ya shiga zai iya nutsewa. Hakan ya bayi ga rasa hanyoyi a yankunan. Allah ya muku rahama, haka wannan mummunar ambaliyar ruwa ta faru a cikin ƙasar Sri Lanka. Yana da kyau kamar da muka nuna muku abin da ya faru a Hong Kong, mu nuna muku wani ɓangare na yadda wannan ambaliyar ruwa ta ainihin haifar da abubuwa da kuma yadda aka riƙa ceton mutane a cikin wannan birni na Sri Lanka. Kamar da kuke gani a nan, masu ceto ne akan jiragen ruwa suke yawo tsakanin gidaje domin tseratar da mutanen da ruwan ya tsare a cikin gidajensu. Nan kuma mutane ne ke barin gidajensu da yankunansu suna tsallakawa ɓangaren 'yan gudun hijira ko wasu yankunan daban. To yan masu kallo, Allah muku rahama, bayan ƙasar Sri Lanka bar mu koma ƙasar Thailand. Menene ya faru a ƙasar Thailand? Ƙasar Thailand ta ɗauki satuttuka ana fama da ambaliyar ruwa, ambaliyar da ta haifar da miyagun asarori. Daidai da yadda rahotanni suke cewa, a halin da ake ciki kimanin mutum 145 sun mutu sakamakon wannan mummunar ambaliyar ruwa a cikin ƙasar Thailand. Kamar yadda aka samu lalacewar amfanin gona mai yawan gaske. Ƙasar Thailand ƙasa ce ƙasar noma kamar da muke gani. Najeriya tana daga cikin ƙasashen da suka dogara da shinkafar da ake kawo daga Thailand a baya, kafin Buhari ya rufe boda a riƙa noma ta cikin gida, ya zama cewa ta gida ta wadata. To an yi asara amfanin gona mai yawa a ƙasar sakamakon ambaliyar ruwa. Haka zalika gidaje da yawa sun lalace. Kamar yadda halin da ake ciki, ana cikin fargabar ɓarkewa annoba a cikin ƙasar sakamakon mummunar ambaliyar ruwa ɗin saboda mace-mace da aka samu. Sama da mutum miliyan 3.600 ne wannan ambaliyar ruwa ta ritsa da su, kamar da ta ritsa da gidaje miliyan 1.200. Wannan ya faru kuwa a cikin wato garuruwa ɗaiɗai har guda 12 na kudancin ƙasar. Haka hukumar rigakafin faruwar musibu da bala'i ta ƙasar ta sanar. To yan masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan wannan, kamar da muka alƙawarta muku, akwai darasi game da waɗannan abubuwa. Darasi game da rayuwarmu ta duniya da kuma darasi a rayuwarmu ta lahira. Game da rayuwarmu ta duniya, wajibi ne a riƙa ɗaukar matakai na kare kai daga irin waɗannan abubuwa. Misali, abubuwan da suke faruwa na gobara dalili ne akan muhimmancin samar da dukkan wasu kayayyaki na kashe gobara ɗin, da dukkan wasu sinadarai, da samar da wasu gurare da mutane za su iya fakewa Idan gobarar ta faru, ina nufin duk wata ma'aikata da za a gina, duk wani wuri da za a gina, cibiya ce ko ma menene wanda yake da katafaren wato gini, wajen yana buƙatar samar da guraren da za a iya shiga a rayu ko da irin wannan ta faru, ko da gidan ƙasa ne. Tunda idan irin wannan ta faru, mutane za su yi ƙasa, gurin da kuma yake da inda za a iya bi a fita ba tare da an yi asarar rayuka ba. Yana da kyau a ce a zamanance an samu wannan ci gaban, ko da yake bana ji babu shi. To amma dai yayi karanci, shi yasa ba mu ji irin wannan ta faru mutane suna samun tsira dandanan ba. Ko da ke da irin haka ta faru, galibi in dai ba a ko ina za a gina hanyoyin da za su kai zuwa can ba, to za ka ga mutane garin turere ne, amma wani zai mutu. Kuma kafin a ce wani ya fita ya kai ga shiga cikin wannan gidan ƙasa da za a iya ɓullewa a fita, to za ka tarar wannan abin yana iya ritsawa da shi. A taƙaice dai dole a ɗauki waɗannan matakai, gwamnati ta ɗauka, 'yan kasuwa su ɗauka, hatta mutum a cikin gidansa ya zama yana da wani tsari lokacin da yake gini na idan tsautsayi ya zo ta ina za a iya tsira. Misali, abu ne mai kyau lokacin da za ka yi gini ka ba gidanka ƙofar gaba da baya, domin mutane da dama idan gobara ta faru suka rasa hanyar fita. Wani lokacin ta dalilin hayaƙi mutum ya turnike ya rasa inda zai ga gabansa. Wannan kuma abu ne da ko ka tanadi wannan kakan iya rasawa. To amma dai tanadar tana da amfani, tunda in ƙofar fita ta gaba ta gagara, ana iya fita ta baya. Yana da matuƙar kyau gidaje su zama suna da tagogi wadatattu, yanda idan tsautsayi ya faru za a iya fitowa ta taga a tsere. A kiyaye rufe ƙofa ruf. Akwai wani labari da aka ban, wata mata ita maganin sauro ne ma ya ajalinta da ita da 'ya'yanta. Suka kwanta suka rufe ƙofa, hayaƙi, gobara ta tashi ta turnike, wa maganin sauro ya faɗo ya kama ledar ɗaki, leda ta kama labule, abubuwa suka kamu, sai gobara ta turnike. Sun zo fita ita da 'ya'yan, sai suka hayaƙi ba san ina hanya take ba, sai suka shiga bayan ƙyaure a zaton su nan ne hanyar. Sai ƙyauren ya koma ya datse kuma suka kasa buɗewa, inda a nan gurin aka zo aka same ta ita da 'ya'yan sun mutu gaba ɗaya. An ce mai gidan ya je umara ya dawo da ko umara ko hajji dai, ya dawo ya zo ya tarar da sun mutu gaba ki ɗaya, duka sun mutu. Wataƙila tsohon labari ne, lokacin babu waya, domin yadda labarin ya nuna ya dawo kawai sai gari ana zama makoki, aka ce masa ga abin da ya faru. To duk irin waɗannan labaran suna nuna mana yana da kyau lokacin da za a yi gini a ɗauki matakai na tsaro. Haka zalika abin da ya shafi ambaliyar ruwa, wannan aiki ne na hukuma, shine wato samar da abubuwan da za su kare mu daga abin da ya shafi zaizayar ƙasa da sauransu. Mu ba gwamnati haɗin kai wajen rashin sare bishiyu da sauransu, da sauran abubuwan da gwamnati take kira da a kiyaye, da sauran abubuwan da suke gurɓata yanayi, suke iya haddasa wato matsaloli na zamantakewar yau da kullum a cikin yanayi. Amma game da addinin mu, darasin da za mu ɗauka shine Allah mai iko ne akan ya ƙone duniya gaba ɗayanta. Allah mai iko ne akan ya kifar da kowa. Mutane su daina ɗauka dan suna da ci gaba a ilimin kimiyya, fasaha, suna ganin suna iya ƙaga komai, suna yin kaza da kaza, sun fi gagara Allah ne. Duk wani abu da ka ƙirƙira dan ba kanka kariya, Allah ne ya so ya kare ka. Idan Allah bai so ba, shi kansa abin da ka tare da nan yana iya zama ajalinka. Da haka mutane su kiyayi faɗa da Allah. Idan Allah ya so, wannan matsaloli da suka fara faruwa a wasu yankuna na duniya suna iya mamayar duniya gaba ɗaya. Ya faru akai akai, yana faruwa akai akai. Ba dai da yin abin da ya faru a Libya ba, aka zo aka yi Turkiya na ambaliyar ruwa, ba a daɗe ba aka yi na Amurka waccan gobara ta daji a Los Angeles, sannan kuma yanzu ga abubuwan da suka faru a China, ga abin da suke faruwa a waɗannan ƙasashen da muka lissafa. In Allah ya so zai iya ta maimaita haka, yana iya kawo ƙarshen dukkan wani technology a duniya. Allah yana iya ƙone dukkan wasu sinadarai da dukkan wata cibiya ta nukiliya da dukkan wani guri, wani sinadari mana ma'adani da za a iya amfani da shi wajen ƙirƙirar waɗannan abubuwan. Kai man fetur ɗin ma da ake takama da shi, Allah suna iya kafar da shi. Don haka duk abin da duniya take na saɓon Allah, ana ganin ana ta kashe kashe, ana ta kaza, Allah ya ƙyale, ba tsoro yake ji ba, ba kuma goyon bayan zalunci yake ba. Lokaci ya ba, saboda duniyar a wajen Allah ba komai bace. Da ya so, kafiri ko makarar ruwa ɗaya ba zai sha ba, sai dai ya ɗaga masa kafa ne. Idan Allah ya kama masu laifi ba za su kubace ba, kamar da manzo Allah ya ce: "Inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadhahu lan yuflitahu." Allah na ɗaga azzalimi kafa ta iya shegen sai yana abin da ya ga dama, har idan Allah ya kama shi bai isa ya ƙwace masa ba. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Haka Allah yake kama, wato haka kamun ubangijin kai ya kama gari yana azzalimi, kamun sa mai zafi ne, mai tsanani. Kamun Allah yana da raɗaɗi, yana da ainihin tsanani. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.